Kotun Ƙoli za ta saurari ƙarar zaɓen gwamnan Kano a ranar Alhamis. Abdel Fattah al-Sisi ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Masar karo na uku. INEC ta ce za a gudanar da zaɓukan cike gurbi a watan Fabrairu. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin tsagaita wuta a Gaza a yau Talata.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Kotun Ƙolin Najeriya ta sanya ranar Alhamis 21 ga watan Disamba domin sauraron ƙarar da aka shigar kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP na ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ta soke nasararsa tare da bayyana Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar na ranar 11 ga watan Maris. Lauyan Gwamna Yusuf, Barista Bashir Tudun Wazirci, ya tabbatar wa majiyarmu cewa an ba su sanarwar fara sauraron ƙarar a matsayinsu na tawagar lauyoyin da ke wakiltar gwamnan da kuma jam'iyyarsa. Wannan ne dai karon farko da kotun za ta fara zama inda za a fara jin bahasi, yayin da har yanzu akwai muhimman takardun da ba a kai wa kotun ba. Kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin cewa Gwamna Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne lokacin da ya tsaya takarar gwamna, amma tabbataccen kwafin hukuncin, wanda ya bayyana kwanaki kaɗan bayan zaman kotun, ya ƙunshi bayanai masu cin karo da juna game da hukuncin da ya janyo cece-kuce. Duka ɓangarorin biyu dai sun yi iƙirarin cewa hukuncin ya tabbatar da nasarar da suka samu a zaɓen. To sai dai jam'iyyar NNPP ta shigar da ƙara a gaban kotun ƙoli, inda take ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan. Shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi ya lashe zaɓe karo na uku bayan ya yi nasarar cinye kaso 90 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa makon da ya gabata, in ji hukumar zaɓen ƙasar. 'Yan takara uku ne dai suka fafata da shi a zaɓen, amma babu wanda ake ganin zai iya masa wani ƙalubale. Mr. Al-Sisi ya zama shugaban ƙasar a shekara ta 2014 bayan ya lashe kaso 97 na ƙuri'un. Ya ƙara yin nasara a irin wannan adadi a shekara ta 2018. Wannan nasara dai na nufin zai ci gaba da mulki har zuwa shekara ta 2029, lokacin da kundin tsarin mulki zai hana shi sake yin takara. Hukumar zaɓe INEC ta ce tana duba yiwuwar gudanar da zaɓukan cike gurbi da kuma sake zaɓuka a wasu wurare a ranar 1 ga watan Fabrairu domin cike guraben da ake da su a majalisun dokoki na jiha da na tarayya. Shugaban hukumar zaɓen Farfesa Mahmud Yakubu shi ne ya bayyana hakan a wani taro da shugabannin jam'iyyu a gabanin zaɓukan. Yakubu ya ce ƙarshen shari'o'i kotuna sun umarci INEC ta gudanar da zaɓen cike gurbi a mazaɓu 34 na jihohi da kuma tarayya da suka haɗa da ɗaya a majalisar dattawa, sai mazaɓun tarayya 11 da mazaɓun jihohi 22. Shugaban INEC ya ce hukumar za ta gudanar da zaɓen ne sakamakon gurbin da aka samu sanadin ajiye aiki ko kuma mutuwa. Ya ƙara da cewa za a saki jadawalin zaɓen da kuma ranar da za a yi a ƙarshen taron da shugabannin jam'iyyu. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗage ƙuri'ar da ya yi niyyar kaɗawa kan ƙudurin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ta gabatar na yin kira a tsagaita wuta nan take zuwa yau Talata.
An tsara za a jefa ƙuri'ar ce a yammacin jiya Litinin, amma kuma an shafe yinin ɗin jiya ana tafka siyasar diflomasiyya kan ƙudurin. An ce Amurka na son rage kaifin kalaman da ke cikin kundin ƙudurin, wanda a yadda yake a yanzu yana buƙatar Isra'ila da Hamas su bari a shigar da kayan agaji a Gaza ta sama da ta ƙasa da kuma ta ruwa. Hakanan kuma ƙudurin na neman a saki mutanen da Hamas ke garkuwa da su nan take ba tare da wani sharaɗi ba, kuma ya jaddada goyon baya kan kafa ƙasa biyu. Gwamnatin Amurka na ɗaya daga cikin ƙasashe biyar waɗanda suka hau kujerar naƙi na ƙin amincewa da ƙudurin da ya nemi a tsagaita wuta don kai kayan agaji a Gaza da aka kaɗa wa ƙuri'a a baya. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa mu wuni lafiya.